Bismillahirrahmanirrahim. Aure Uku kashi na 14. "Babe, please ka bani jakana, kar mutane su fara maganar mu ranar farko," Umaima ta faɗa tana mai shagwabewa Faki fuska. Hannunta ya kama yana mai shafawa a hankali ya ce, "Ƙasa ma bana son kina takawa. Ni fada idan ta ni ne kullum zan ringa goya ki a bayana ne duk inda zaki je saboda kar ki sha wahala." Murmushi ta tana mai jin daɗi da sa'ar samun miji kamar Faki. She's just the most luckiest girl on earth. Shafa gefen fuskarsa ta yi ta ce, "Ni ban gani ɗin da zai sa ma ka ce na aje mota na a gida ba. Baby, I'm okay fa. Ai da ba ni da kai fa. Kar ka shagwaba ni da yawa fa." Gyarawa yadda zai yi facing ɗinta ya ce, "Baby, look, yanzu you have me, sannan menene ni ɗin zamu je guri ɗaya ki driving? Haba, kamar bana numfashi, let me be your love, your driver and everything, I won't mind. Sannan maganar shagwaba ki kuma, aiki abin shagwabawa ce. And yes, kafin na manta, kin ga last time da muka je gida, Daddy Abdullah ma yana ta rigima mu tafi da shi, kika ki." Serious face yasa ya ce, "Baby, ko dai baki aminta da na maye masanadiya matsayin mahaifi bane? Maybe I'm not good enough, ki faɗa min, then I will try to be good enough." Haka nan maganar ta ji ta kona mata da duk da bata kai maganar bacin rai ba. Ba tare da ta kuma cewa komai ba ta buɗe motar ta fita. Ciza leɓensa yana tunanin me ya faɗa wanda ya mata zafi. Gudan ya ce ba ta so ya zama baba ga yaranta. Shafa fuskarsa ya cike da dana sanin abin da ya faɗa ɗin. Jakarta da ta bari ya ɗauka ya bi bayanta da sauri yana kiran sunanta. Kin tsayawa ta sai da ta ga kamar ana kallon su yasa ta tsaya don kar a raina mata miji. Murmushi ya ganin ta tsaya ɗin, hannunta ya kama, kallon hannunta ya kafin ta kalle sa. Gira ya ɗaga mata wanda ya sa ta yin dariyar da bata shirya ba. Bayan ta yi thumb signing shi ma ya yi, ta nufi nurses station tana mai hana Faki binta don so yake zama handbag ɗinta idan ta bar shi. And she's loving every bit, ba za ta yi ƙarya ba. Cike da farin ciki masu mata barka da zuwa suka fara mata, kar ma a ce Faruk wanda yake ji kamar an tsoma sa aljanna. Cupcakes da drinks ɗin da ta kawo musu ta ajiye kan table ta ce, "Ga abin taɓawa, and yes, I made it with love." A tare suka saka tafi da murnar kyautar tata. Mu ina nama amarya Maryam, Dr. Maryam ta ziyarce su. Murmushi tai tana mai dafa ta ta ce, "Karki wani damu, zaki zo, zan zo in kawo miki naki har office." Kamar jela haka Faruk ya biyo ta yana faɗan mata yadda suka yi kewarta. A bakin cabin ɗinta da suka haɗu da Faki wanda Kebi ke gefensa yana masa mita ya zo su tafi, amma ya ce shi ba zai tafi ba sai ya gana da matarsa. Kallon Faruk da ke ta faman mata zuba yake, ita kuma tana kaɗa masa kai, ita ma bakinta kamar zai taɓo kunne. Gyara tsayuwa yana mai faɗa a hankali, "Guy ɗin nan fa zai fara shiga hanci na." Dariya Kebi ya saka yana mai faɗin, "Shege Faki, wai kai Allah mai mata ko? Tare fa ka gansu an kai kaga yadda kake glowing ne mutumi na, dole na zo ka aura min Afnan." Kafin yayi magana muryar Umaima ta hana sa inda take faɗin, "Hubby, kana nan ashe." Gyara tsayuwarsa yana mai faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Ai wifey, ba zan iya tafiya ba muddin ban gana kai ki office na tabbata kin ci abinci ba, dan kar ki manta ko breakfast baki ba." Murmushi tai tana mai jin kunya ganin Faruk da Kebi a gurin, amma shi ta lura ko a jikinsa. Buɗe cabin ɗin Faruk yana mai faɗin, "Ango, ka sha ƙamshi." Fara'a kawai yake dan shi fa baya jin kunya nuna wa kowa yana son Umaima a ko ina. Kallon Kebi yayi lokacin da ya shiga ya ce, "Ya mutumi na, ka je, zan zo na same ka. Ina son kulawa da iyali na tukunna, ba sai ka biyo ni ba, abin na masu aure ne, zai dame ka." Bai ji daɗin ta bakin Kebi ya ba, ya shiga yana kunshe dariya dan ya san ya shaƙa ma Kebi. Kada kai Kebi yayi bayan shigewan Fakin ya ce, "Zaka ci uban kaɗan iskan banza." Kallon Faruk kawai Faki yake yi ganin yadda yake ta faman nuna wa Umaima wani kiss a system daga dawowarta. Zuba musu ido yana jin kamar ya ɗauke ya watsa su waje ya huta. Bayan fitar Faruk ya ɗago kai ta ga ya zuba mata idanu. Ɗauke nata ta yi hakan nan da ta tuna abin da ya faɗa a mota. Tasowa ya zauna kan tebul ɗin da take ya ɗago fuskarta da take faman ɗaurewa, murmushi ya dan ya fahimci inda rigimar ta dosa. Ɗago fuskar sa sai sake yana mai kallon ta ya ce, "Baby, in dai maganar da na faɗa ce ta ɓata miki rai, na janye. Amma zan kuma ba har sai ranar da kika ji ya yi miki daidai mu je mu ɗauko su. Yanzu ki yi haƙuri ki ci abinci, kin san ni bana son damuwarki ko ɓacin ranki. Ji nake kamar nawa ran ne ya ɓaci." Haka nan ta ji hawayen da bata san daga ina suke ba suna gangarowa daga fuskarta. Bata san dalilin da yasa take emotional ba yanzu, abu kaɗan za ka mata sai ta ji kuka. Haka nan ta ji cikin da ruɗewa ganin hawaye a kuncin ta ce, "Baby, menene abin ya kai kuka? I'm sorry, please bari na tafi, idan gani na ne baki sanyi." Tashi yana mai sake faɗin ta yi shiru a yayin da yake nufar hanyar fita. "Hayati, wait," ta faɗa cikin wata irin siga da ya san irin abin da muryar take masa kas take yake jin wani irin goosebumps. Tasowa ta tana mai takowa gare sa cikin jan hankali in between.
Kuma ta cire lab coat ɗinta. Kirjinsa ta fara ma ƙaramin tapping har sai da ta kai sa bakin door ɗinta ta haɗe sa da shi. Ƙaramin murmushi ya ce, "Baby, what's going on?" Kashe idanta guda ɗaya ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma abu ɗaya na sani yanzu shine I want romance. I want to kiss you mercilessly da idan ka fita sai an gane me kai a nan. I want to touch you and feel to the extent that sai ka ce you wanna have me right on that desk. Amma that would be embarrassing ka fita screaming like sex, right? So," kafin ya ce wani abu ta yi capturing lips ɗinsa tana mai bashi kiss kamar life ɗinta ya yi depending a kai. Ƙoƙarin saita hannunta take gudun kar ta masa squeezing riga, but she loves it when they kiss, suna touching all over juna. The feeling and the desire is unimaginable and undeniable. Rike waist ɗinsa yana responding mata kafin ta raba lips ɗinta da nasa tana mai ɗora gashin kan goshinta akan nasa. A hankali suke mayar da numfashi. Sake jawo ta jikinsa ya ce, "Baby, I might decide to take you back home fa because kin san mai touches ɗin kike min and I'm liking how wild you are turning me into. You have no idea." Murmushi dai tana mai gyara masa gefen lips ɗinta ta ce, "You are naughty, we have to work. 'Cause zan je consulting room and I know you won't mind being beside me saboda kallon ka kawai make me aroused." Dariya ya wanda sound ɗinta kawai ke fita kafin ya ce, "You have no idea 'cause I'm sure you'll be dead of me." Knocking ɗin da aka yi a ƙofa ne ya katse musu little moment ɗinsu. Jiya ta tana mai gyara jikinta yayin da ya matsa bakin ƙofa yana mai buɗewa. Dr. Maryam ce. Kallonsa ta lokacin da yake mai matsa mata gefe ta wuce. Murmushi ɗaya na ɗan mata ganin irin kallon ƙurillan da take masa. Bayan fitarsa still shi take bi da kallo. Gyaran murya Umaima ta ce, "Dr. Maryam, he's my husband in case you forget." Karamar dariya ta tana mai zama ta ce, "Dr. Bulama, wallahi ke mai sa'a ce. Oh my God, he's just hot wanda sai da kika aure sa ma ya sake fitowa." Sosai Umaima ta tamke ranta tana mai bala'in jin haushin Dr. Maryam kafin ta ce, "Na tabbata ba kin zo bane don ki discussing hotness din mijina, so get to the point saboda ina da abin yi." Murmushi Dr. Maryam ta ce, "A yi haƙuri, Allah ya wuci zuciyarki, but it's just a fact and yeah, na zo ne dama kawai na gaishe ki sannan na miki godiyan cupcakes. It's so tasty, musamman da ya fito daga daddaɗan hannun amarya. God, ni kana na kasa na kosa na samu wani dan acan acan a yan intern din nan na aura, and seriously ina da ido akan Kabir Ashir, da gaske nake kuma, 'cause na ga abokin mijinki ne." Wani irin kallo Umaima ta bata 'cause bata san tana da rainin hankali har haka ba, sannan kuma bata san kusancin da ke tsakanin su har ya kai ta zo ta ce tana son abokin mijinta ba. Dariya karama ta tana mai kare mata kallo. Ta kasa yarda har yanzu akwai shameless mata. Telescope ta ɗauka da system ɗinta ta haɗe da wayanta ta ce, "Zaki iya zuwa ki same shi. Kilan ki samu wuri, and please take your eyes off my husband inda kina so mu zauna lafiya, 'cause a kansa za mu iya samun matsala babba, musamman idan kina ogling a kansa." Tana ƙoƙarin fita ta jiyo muryar Dr. Maryam na faɗin, "Rude bitch." Da mamaki ta jiyo ta ce, "Excuse you, is that supposed to be mine?" Cikin haɗarin Dr. Maryam ta ce, "Kin ji da kyau ai, just because kin yi using charm ma Faki kin aure sa ba shine yake nufin kin fi kowa ba. Za kina faɗa ma mutane magana anyhow. I never like you ko kaɗan, always thinking highly of yourself, kina tunanin kin fi kowa a cikin asibitin nan. You are just a piece of shit and a user." Da ɗimbin mamaki Umaima take kallon ta 'cause in thousand years to come bata taɓa tunanin wai Dr. Maryam makiyanta bace ba. Tashi Dr. Maryam ta ganin fuskar mamakin da ke kan fuskar Umaima. Ita kanta ta bata san abin da ya zo kanta ta faɗa abin da ta faɗa ɗin ba. Kwashewa ta yi da dariya tana mai dafa Umaima ta ce, "I'm only joking, wasa ne fa, an kalla har kin ɗauke sa serious. I was rehearsing wani abu ne. Dama na daɗe ina son ganin reaction ɗinki." Dafa ta ta ce, "Sense of humor ɗinki kaɗan ne." Kallon hannun Dr. Umaima ta yi kana ta kalle ta ta ce, "Take your hands off me and get out from my sight." Sake magana za ta yi Umaima ta katse ta ta sake faɗin, "Ki fita na ce miki Maryam, I don't want to lose my cool 'cause trust me you won't like this rude bitch was attitude." Ba tare da ta ce kuma ba ta fice a office ɗin tana da na sanin sakin bakinta. Duk da abin da ta faɗa ɗin haka yake, haka take ji akan Umaima. Kawai tana ta waki mace washe mata baki ne, amma deep down ta san irin tsanar da hasadar da take mata. Wanda ta san ba ita kaɗai ce take mata ba, musamman kuma yanzu da ta yi da young rich and hot intern ɗin da suke da ido a kai. Bangaren Faki kuwa yana fita gurin Kebi ya nufa, yana mai jinsa kamar babu wanda ya kai sa samun farin ciki. Zama ya kusa da shi, rufe system ɗin da yake dannawa ya ce, "Mutumina, ina cikin farin ciki fa. Wani aiki kuma za ka yi bayan ka rufe komai ka saurare ni?" Kallonsa Kebi ya ce, "Mutumina, yadda kake jin kan nan naka fa ni ma ina son na sake na ji kaina a haka. Kaga yadda kuwa kai wani mulmul kaman wani kana ta wani faman sheki. Allah da gaske nake, dan Allah ku bani Afnan don wallahi na mutu mata ba wai kaɗan ba."
Dariya Faki ya sa ya ce, "Well, mutumi na, ai ka san matsin wallahi in dai ka samu soyayyar Afnan mun baka mu ya abin mu yi farin ciki ne." Shafa gefen fuskar sa ya ce, "Well, ta ce na nemi yardar hammanta, dama na san bani da case da kai, 'cause wallahi maza na mutu fa, ba za ka ji da ka faɗa tarkon ƙauna ba sai da kibiyar san Afnan ya harbe ni." Dafa saitin zuciyarsa ya ce, "Wayyo Allah na Hamma Imam." Duka Faki ya kai masa ya ce, "Dan iskan banza, ka ci gaba. Faki, za mu je can mu samo mata miji a ƙauye. Mijinta ce." A tare suka juya don ganin mai furucin. Aisha Sharif ce ta ƙaraso da murmushinta. Guri ta samu ta zauna ta sake faɗin, "Mijinta ce da abokinsa, na same ku lafiya. Ango, baka da kirki, ko ma dai na ce abokinka. Nayi nayi ya kai ni gidanka amma ya ki, ɗazu kuma sai na ganka da madam ɗinka kana riƙe da jakarta." Ƙaramin murmushi ya dan ya fuskanci inda ta yi, gyara zaman sai ya ce, "Allah sarki, ai nan da kika gani nan kafin ta ce ni da ido ma idan ta kalle ni na san me take so. Amma ta da yawa abin da suke nema, tutawa matar kuwa ta samu, ba boka ba malam, kawai tsantsar ƙauna ce. Ke ni fa hatta ke kallon kebi nake miki tunda na samu Umaima. Sannan gobe a baya na kila zaki ganta gidan mu kuwa, da kin je ai ina jin abin da zaki ji kuma ba a magana dan zai matuƙar damin ki." Yana jin Kebi na zungura sai yi shiru, amma ya ƙi idan dama ciki yake da ita, tana son shigan masa hanci da kudindini. Dan taba baki tai ta ce, "Ni kake makallan ƙato, Imam?" Kada kai ya ce, "Gardi ma kuwa." Tashi tai ta ce, "Ni wasa nake maka, amma idan ka ji haushi ka yi haƙuri." Fada da fara'ar sai ya ce, "Ni ma ai wai ba fa dan ki ji haushi na faɗa ba, amsa ne kawai na baki." Bata ce komai ba ta bar gurin. Kallon sa Kebi ya ce, "Amma dai kai shegen kaya ne mutumi na, that was deep." Taɓa baki ya ce, "Ai shi baki idan ya san abin da zai faɗa bai san me zai a dawo masa da shi ba. Ta wani zo kamar tsuntsuwa yan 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 haba." A ranar ba Umaima ta ba su lectures ba, haka nan dai ya gama ya sa kansa busy, 'cause ya san idan ya je gurin ta ba zai bar ta ta yi aiki ba. Bayan sun tashi a aiki a tare suka tafi, yana mai mata complaining yunwa yake ji. Duba ta ta ga har 6 na yamma. Dan hararsa ta ce, "Yanzu yanzu hubby, menene ya hana ka cin abinci?" Dan turo bakin sa ya ce, "Saboda da abincin ki mana." Murmushi ta ce, "Shikenan, mu je gida, 'cause ina jin saboda kai dole zan fara yin abinci ina sakowa a kula ina taho da shi asibiti, anda za mu je mu taho da yaranka ni, amma tunda kana jin yunwa mu je gida." Dan tapping steering motar yayi, bai ce mata komai ba har suka hau kan titi. Maimakon ta ga sun yi hanyar gida sai ta ga sun ɗauki hanyar gidansu. Ita kaɗai take smiling ka sosai, ta yarda Faki na son yaran ta fiye da komai. Cikin sigar bashi labari ta ce, "Babe, ka san wani abu? Yau na sake yarda idan mutum zai yi abu kawai yayi ba tare da damuwan abin da wasu za su ce ba, 'cause mutane are just fake. A fili za su nuna suna son ka, amma deep down da za a ba su wuƙa kai za su fara daɓawa. It's just sick." Labarin abin da Dr. Maryam ta mata ta bashi. Yar dariya ya musamman part ɗin Kebi, kafin shi ma ya bata labarin Aisha, inda a ƙarshe yake faɗin, "Ai kuwa Dr. Maryam ta makara dan Kebi dai Afnan yake so." Da murnarta ta ce, "God, ai sun yi matching fa, Allah dai ya tabbatar da abin da ya fi alheri." Haka suka isa suna hira cikin nishaɗi. Baki ɗayansa suka taho da su har da Shatu. Surutu kawai Nadiya ke zuba masa yana biye ta har suka isa gida. Bayan wata 2, jin alamun ana mata tafiyan tsutsa a tafin kafarta kamar a mafarki ya sa ta buɗe idanunta a hankali tana tunanin ko Abdullah ne, don ta san halayyarsa ce. Tashi ta zaune tana tunanin dan banzan dukan da za ta yi masa, 'cause ta ga alamun bai daddara dukan da ya sha a gurinta ba da safe. Cike da bala'in da take ji a yanzu ta ce, "Abdullah, ya try me again ba?" Ga mamakinta kuma sai ta ga ko ina na ɗakin dim, sannan babu alamun mutum a gurin. Dan tsaki tai tana tunanin irin jarabar da za ta yi ga Faki idan ya shigo gida, 'cause tun 10 ta kwanta da ta gaji da zaman jiransa. Maganar abinci kuwa yanzu ta ma daina jiransa, muddin bai dawo da wuri ba za ta ci abincin ta ne ta rabu da shi. Wayanta ta ja ta ga 11:59 p.m. Kwafa ta ce, "Baby, ya dead, ka zo gidan nan ka same ni, bari ma na kulle ɗaki na, idan ka dawo ai kana da ɗaki, za mu haɗe da safe." Sakowa ta yi akan gadon tana mai saka takalmi da take bakin gado ta nufi ƙofar don kullewa. Tana saka key ta juyo don komawa ta ga ɗakin baki ɗaya ya ɗauki haske. Tsaye yake bakin switch, hannunsa ɗauke da balloons guda biyu. Bin ɗakin ta da kallo ta ga ko ina is well decorated and roses, wanda hakan ya bata amsar inda take jin ƙamshin rose. Daga jikin bango an rubuta "Happy 30 wifey" da decorated shiny papers. Hannu ta ta rufe bakinta tana mai jin wasu hawaye na zubo mata lokacin da ya fara takowa yana mai faɗin, "Happy birthday to you, happy birthday to you." Takowa ya gabanta da balloon ɗin a hannunsa wanda yake ɗaure jikin wani box mai kyau. Buɗe box ɗin ya ciro wata diamond chain siriiriya, ya zo dab da ita yana mai faɗaɗa murmushinsa ya makala mata a wuya. Kafin ta ce wani abu ya jawo wani envelope ya miƙa mata yana mai faɗin, "Happy 30 wifey.
Washe baki kawai take kamar wata wawiya kafin ta buɗe envelope ɗin da zumuɗin ganin menene a ciki. Paper ne guda biyu ta ciro, a hankali ta fara karanta na farkon. Property of ownership ne na asibiti mai suna Umaima Private Hospital. Da mamaki take kallon paper ɗin kafin ta buɗe ta biyu mai ɗauke da yarjewa na lasisin buɗe asibitin. Kallon ta tana mai son saita kanta da kuma tabbatarwa da kanta abin da take zargi. Realization ne da ke ta lokacin da ta tuna ya karɓi blueprint na asibitin ta. Sannan duk lokacin da take yi masa maganar asibitin zai ce masa ta bari tukunna, wanda cikin yi masa biyayya ta bari din. Rungume sai dai tana mai fashewa da kuka ta ce, "Baby, don't tell me this." Shafa kanta yana mai kissing saman kanta ya ce, "Yes wifey, asibitin ki ya kammala da duk wani abu da kike buƙata a cikin sa, abu kaɗan ne ya rage. I'm just happy 'cause na samu na miki mamaki a wannan birthday. Surprise ɗin da nake mutuwan san na miki." Raba jikinta ta yi da nasa tana mai kallon cikin idanunsa kafin ta taɓa chin ɗin da ke wuyanta ta ce, "Ban san wani aikin lada ba ne da ya zama Allah ya min kyautar ka. Imagine wannan babban gift ɗin da ka bani wanda ban maka ko kwatankwacinsa ba da birthday ɗinka. Me zan yi idan babu kai? Me zan yi na saka maka, na faranta maka?" Hannunsa ya saka ya shafa cikin ta ya ce, "Wane ya faɗa miki baki bani kyauta mai muhimmanci ba? Kyautar da kika bani tafi komai muhimmanci a rayuwata, sannan yana ɗaya daga cikin kyauta mafi girma da aka taɓa bani. Aure da kika yi, Umaima, kyauta ce da Allah ya min babba bayan kyautar rayuwa da lafiya. Sannan mai da yaranki nawa da kika yi shi ma gagarumar kyauta ce da kika min." Dan dukawa ya ce, "Sannan kuma gashi nan rabona a jikinki. Me kuma nake nema ni kam a rayuwa bayan na yi ta kasancewa mai yin ƙaunarki da kuma yi wa Ubangiji ɗumbin godiya? A yes, kafin na manta, abin da zaki min ɗaya ne: yanzu da na zama broke ɗin nan, kina buɗe asibiti ya zama ni ne employee na farko. I want to work under you." Sake rungume su tana mai dariya cikin kuka ta ce, "Allah ya saka maka da aljanna mafificiya, sannan ya bani ikon faranta maka ta ko ina, mijina." Sake rungume ta ya sa bakinsa daidai kunnen ta ya ce, Dan fara faranta min tun a yanzu mana masoyiya, ka yunwar da nake ji a yanzu taki ce." Dan dukan kirjinsa ta ce, "Na san baka ci abinci ba, bari na je na sake maka warming." Sake matse ta yi a jikinsa ya ce, "Ni bana jin wani yunwa. I told you naki ne, just feed me, baby." Smooches ta fara bashi a wuyarsa kafin kuma ta bari tana ɗan kallon ta ce, "Hey, ina goruba ta?" Dan buɗe baki ya ce, "Oops, yana mota, kin ga na manta ko? Bari na je na ɗauko miki." Ya juya zai fita ta kawo musu tana mai kashe masa ido ɗaya ta ce, "Dan baba yanzu ba goruba yake so ba. Ganawa yake son yayi da daddynsa, so come here." Licking lips ɗinsa ya ƙarasa gare ta yana yin sama da ita. Cikin abubuwan da suka faru a watan shine tashin su daga gidan su Faki suka koma gidan da Faki ya daɗe da tamfatsa musu, wanda aka kashe maƙudan kuɗi aka yi da inda ka kalla da duk inda ka kalla zaka fara tunanin anya babu taimakon mahaifinsa. Abu guda ɗaya ne wanda Faki baya wasa da duk kuɗin da yake samun gurin mahaifinsa, kasancewar shi ba mutum ne mai shashanci ba, baya shaye-shaye, sannan baya neman matan banza. Kuɗin kuma da yake samu daily bukatunsa sun masa yawa kas yana da mahaifinsa for wannan, sannan ga Hamma Usama ma ya ci gaba da ɓata sa. Na haka yayi tunani mai ke wajen saka kuɗaɗensa a kasuwa, wanda ko mahaifinsa da yake jin abubuwan da ya mallaka yayi mamaki sannan ya alfahari da shi. Kuɗinsa na iyalinsa ne, don haka ya yi ƙoƙarin fara gina musu muhalli. Ya san cewa babu kuɗin da zai nuna wa Umaima ya burge ta, amma ya ci alwashin hana ta kashe makanta da yaranta kuɗi. Muddin yana da su, 'cause alhamdulillah yana da kuɗi. A cikin gidan kowane yaro da ɗakinsa, hatta Namir da bai zo ba lokacin da suka koma an gyara masa ɗakinsa da duk wani abu da za ya buƙata idan ya dawo. Haka zalika gurin Shatu, wadda Faki ya ɗauka kamar ƙanwarsa ta jini. Ko da Namir ya zo ya yi tunanin ba zai karɓe sa ba duk da ya san da auren, amma ga mamakin kowa sai gani suka yi yayi farin ciki kuma ya karɓe sa, sannan bond ɗin da ke tsakaninsu ya haɓaka. Shakuwa tsakaninsa da yaran baki ɗaya ba za ka ce wai na Umaima ne kaɗai ba. Soyayya kuma babu irin wadda Umaima bata samu gurin Faki ba, abin sai wanda ya gani, duk da kuwa dama zaman aure zo mu zauna zo mu saba ne, amma saɓanin nasu mai irguwa ne. A lokacin da Faki ya san Umaima na ɗauke da cikinsa kamar zai zuba ruwa a ƙasa ya sha, don hatta Abu bai yi kunyar faɗawa ba, don a yanzu sun gama sanin akan Umaima, ya daina jin kunyar kowa. Duk da cikin Umaima rigimammen ciki ne, hakan bai taɓa sawa ya sare da ita ba ko ya nuna mata gazawa. Illa ma wata sabuwar ƙauna da yake nuna mata da kulawa wadda a cikin asibitin ma har gulmarsa ake yi. Wasu kuma sun haƙura da yin gulmar tasu. Akwai ranar da ta tubure masa akan abincin baƙar mace take son ci, kuma ba na kasuwa ba, a dangi take so. Haka nan ya yi ta bi, ƙarshe sai da ya samu abincin baƙar mace wadda ta maloma ɗaya ta ce ba ta ci, shi abin ma dariya yake basa. Washe gari tana tashi da safe ta tasa shi tana mai shafa masa kwantaccen sajensa. Yana farkawa ta ɗaga masa gira ɗaya ta ce, "Good morning, baby." Cikin sexy husky voice ɗinsa na safe ya shafo fuskansa ya ce, "Good morning, baby."
Me ɗan baba yake so? Murmushi ta na salon rigima ta ce, to ɗan baba dai yau ya tashi da wata sabuwa, don wai tuwon shinkafa yake son ci miyan kuka. Sannan wai fa ka san wa yake so ya tuka? Kaɗa mata kai yana mai kwanto da ita kan ƙirjinsa, yana mai shirya rigimar ta, ya ce sai ya faɗa da bakinsa ɗan baba, ko ya faɗa min da bakin maminsa. Dan turo baki ta ce, to wai dai na tsofaffi yake so, kuma fa wai tsohuwar ma Nana. Ɗagota ya zaunar da ita ya ce, wifi Nana kuma? Haɗa rai tana mai turo baki ta ce, ba zan samu ba kenan. Shikenan. Ƙoƙarin sauka take a gadon, idanunta na kawo ruwa. Kamo ta ya ce, oh come on mana matan faki, me zai hana ki samu? Kawai dai kin san rigimar Nana ne yanzu, ina Nana za ina Nana ina tuka tuwo. Goge ƙwallon da ke zubo mata ta ce, Allah hubbi, idan da zan iya cire ma raina zan cire. Ji nake idan ban ci tuwon hannun Nana ba kamar zan mutu. Saurin miƙewa ya ce, ba za ma ki mutu ba, yanzu brush kawai zan yi na je, yau Nana ta ga ta kanta. Ko da ya isa gidan, baki ɗaya ya gansu suna breakfast. Zama ya bayan ya gaida iyayensa, inda ƙannansa su ma suka gaishe shi. Kallon Nana yayi, wadda tunda ta amsa gaisuwarsa bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da cin abincinta, don tunda suka bar gidan take jin haushin su. Kallon ta ya bayan Afnan ta yi masa arranging plate, ya ce, masoya, me ya zafi haka na ga kina ta faman haɗa rai? Murguɗa baki ta ce, share ni ɗan nan, bana son ki ni bibi da neman ayi. Shafa kansa ya ce, me ya zafi haka Laila ta? Haɗa rai ta kuma yi ta ce, ni majununi na yana ƙasa, sannan shi kaɗai yake da damar kira na Laila. Lailar ka na gida wadda ciki ya fito a fuskarta. Sai da ya bi shaho ya bi muzuru kafin ya faɗi abin da ya kawo sa. Miƙewa Nana ta ce, kutumar ka ta innan, ni zan tuƙa tuwo da miya? Mun tare kana ji ko? Dan kwalinta da ke kanta ta kunce, ta ci ɗamara ta ce, to wallahi ko ni ko Umaima tuwo ya to rainin har ya kai haka ko? Dole ka zo kana kaɗa wuya kamar jangwala gwada saboda zaka zage ni. To wallahi a hirɗinku in mata shegen dukan da zai sa ta haihu wata 2 ba ku shirya ba, ba ni da mutunci fa. Ni na ɗaure ma mutunci na mishi yankanci, ni na ɗaure ma rashin mutunci na mishi yankan cibi. Ni ma fa ƙwalluwar kaina ce. Ta ci na Habiba mana ko na Muntari, ko Muntarin ya tashi ya tuƙa mata, amma da yake ni ce karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, dole a hau ne, to a dake ni na tuƙa. Dare da Afnan ke riƙewa ce ta ƙwace. Kanta Nana ta koma ta ce, na ci uwarki yanzu nan, shegiya mai kama da mujiya, wuya kamar mariƙin lema, to wallahi na fi dalma zafi. Tana ƙoƙarin wucewa ɗakin ta, Imam ya sauri zuwa ya kamo kafafun ta ce, wallahi Nana da kaina zan shiga kicin ɗin na taya ki, na yi alƙawari. Da ƙyar da tsomawar bakin kowa na gurin Nana ta yadda ta shiga kicin ɗin, inda ya bi ta yana taya ta yana ƙunshe dariyarsa, musamman da ya ganta tana tuka tuwon. Ɗiban albarka ko babu irin wadda Umaima bata sha ba. Lokacin da ya kai mata tuwon sai cewa ta yi, ai ɗan baba ya ce ya fasa. Dariya ya fashe da ita yana mai hango da action ɗin Nana idan ta san cewa Umaima bata ci wannan tuwon da Nana ta yi wa laƙani da tuwon alaƙaƙai ba. To masu sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni a na gaba domin jin yadda wannan labarin namu zai kasance.